Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu muna so mu ɗan yi bayani kan abin da shafi taimama. Abubuwan da suke sa a taimama, da farko mai taimama? Taimama shine a bugi ƙasa a shafi fuska, sannan a sake bugun ƙasa a shafi hannaye guda biyu. Shikenan, shine taimama. Ya ake yin ta? Muna iya cewa idan mutum ya bugi ƙasa ko abin da yake da hukuncin ƙasa kamar dandamalin siminti da duk abin da yake asalinsa ƙasa ne kamar duwatsu ko bulo na ƙasa ko bulo na siminti wanda yake lallai siminti ne daga asalin ƙasa, to in ya buge ta sai ya shafa wannan ɗinsa zuwa nan, sannan sai sake bugawa, sai ya sha, sai ya haka, sai ya kwantar ya shafa, sai ya haka, ya kwantar ya shafa hannunsa na hagu. Shikenan ya gama yin taimama. Wannan ita ce taimama. Ana yin ta ne saboda rashin ruwa ko yiwuwar rashin lafiya ko tsoro, duk zai sa a yi taimama. Idan mutum ba shi da ruwan da zai alwala, zai taimama ya yi sallah. Idan mutum yana jin tsoro a kansa, lafiyarsa, idan ya alwala zai cutu, sai ya taimama. Idan ma yana jin tsoron dukiyarsa ne, cewa idan ya je neman ruwa zai zo ya tarar da an kwashe masa dukiyarsa, sai ya taimama ya yi sallah a nan take. Ba zai bar wajen kantinsa ba, ba zai bar dukiyarsa ba, sai ya taimama ya yi sallah. Saboda barin dukiyarsa a wajen ba mai tsarewa, ba kuma waje ne da zai iya kulle ta ba, zai sa a yi masa sata, sai taimama ya sallah. Duk haka addinin Musulunci ya sanya al'amarinsa cikin sauƙi. Na'am, idan yana da wani wanda zai tsare masa, ya tsare masa, je ya yi alwala ya yi sallah. Haka nan ma idan zai cutu ta fuskacin lafiya da sauransu. To idan haka ma idan lokaci ya ƙure, akwai wani matsala ita ma idan lokaci ya ƙure, ta yadda idan ya je neman ruwa domin alwala ya sallah, sallah za ta koma kaza'i, shi ma sai ya taimama sai ya sallah. Me yake yin taimama da shi? Taimama ana yin taimama da dukkan abin da yake fuskar ƙasa. Yashi ne, ƙasa ne, duwatsu ne, ko me, inda ya kasance asalin ƙasa ne za a yi da shi. Hakanan za a yi akan abin da ya shafi tiles wanda yake asalin su ƙasa ne. Bulo irin jan bulo ɗin nan, matuƙar jan bulo ɗin asalin ƙasa ce. Hakanan siminti da sauransu duk za a yi a abin nan ɗinsu. Ko da kuma an ƙona waje ne ya yi baƙi ko wani abu, duk za a yi taimama da shi matuƙar asalinsa wajen ƙasa ne. Nan ba a yi akan ma'adanai kamar kayan abin nan zinare da azurfa da sauransu. Wayannan sun fita daga asalin fitar ma'ana asalin ƙasa, ko kuma ƙarafa, duk ba a yi duk da asalinsu da ƙasa ne, ko akan toka ko 'ya'yan itaciya ko akan ƙanƙara da take zuba daga sama ta taru a ƙasa, duk ba a yi a ita, musamman ƙasashen da suke da snow. Idan babu abin da zai iya yin taimama da shi, to ko da ƙurar jikin dabbarsa in yana dabba a mutanen da kenan, ko a yau ma idan mutum yana da dabba tufafi mai ƙura, to zai iya kan tufafin mai ƙura. In ba haka ba, in ya rasa duk komai da zai taimama da shi, to shikenan ya rasa abubuwan tsarki guda biyu, wato ya rasa ruwa, ya rasa a taimama, ya rasa taimama, ya rasa ruwa kenan gaba ɗaya. Ya zama yana da hukuncin wanda ya rasa tsarki, abubuwan tsarki tsarkaka guda biyu, abubuwan da zai tsarki da su, wato abubuwan da zai alwala ko taimama guda biyu kenan. Hanyoyin tsarki guda biyu sun toshe masa kenan. Sannan kuma akwai wani matsalar cewa kada ya zama wajen da za a taimama ya zama yana da najasa. Dole ya zama waje ne mai tsarki, wannan ma muhimmi ne. Yanda ake yin taimama mun riga mun yi nuni da shi cewa wajibi ne a yi abubuwa guda biyar a taimama. Na ɗaya, niyya. Na biyu, a bugi ƙasa da tafuka lokaci guda ɗaya akan abin da yake ya halatta a taimama da shi. Sannan sai a shafi daga saman goshin da tafuka guda biyu, hannuwa guda biyu, sai a yi haka.
To idan mun cire gilashi na da kyau mu cire sai haka. Sannan kuma har zuwa abin nan, sai kuma a daga matsalar gashi zuwa gefen hanci na sama da gira kenan. Sannan kuma sai shafar tafin hagu da tafin dama, sai shafar tafin, sorry, sai shafar tafin zahirin tafin dama da hannun hagu, sai shafar zahirin tafin hagu da baɗinin hannun dama tare da in yatsu suna ciki a cikin hannu. Misali mutum ya haka kenan kamar yadda muka nuna, sai haka ɗaya, sai haka kenan, shi ma sai haka ɗaya, shi kenan ya gama yin taimamarsa. Idan mustahabbi ne idan ana yin taimama bayan an shafa fuska a sake buga ƙasa domin shafar dama da hagu, zamanto an buga ƙasa daban domin shafar su. Sannan kuma da abin da yake zai zama kangiya dole a cire shi yayin taimama. Don haka ko da zobe ne a jikin hannun mutum wajibi ne cire shi, ana lissafa shi a matsayin wani abu ne da ya kange hannunsa. Saboda haka ko da ko abin da zai taimaka da shi ba shi da kura, kamar bulo na ƙasa ai ba shi da kura, amma wajibi ne a ce mai ya abin nan ɗinsa ya cire zobensa domin yi. Ko kuma misali kafet ɗin da kura ta taru a kansa zai da shi, musamman idan ya rasa, tunda mun ce idan ya rasa fuskar ƙasa zai abin da yake da kura, ko da kamar tufafin jikinsa ko kafet da sauransu, to shi ma wannan zai cire zobensa, duk dai ba bambanci sosai. Taimama idan an yi taimama tana iya zama ta zama maimakon alwala. Saboda haka duk abin da mai alwala ya halatta yi, mai taimama ya halatta yi. Saboda haka ya halatta yi shiga masallaci, ya halatta yi sallah, ya halatta irin wannan abubuwan, masallacin mai alfarma muke nufi. Ya kuma halatta ya zauna a sauran masallatai da sauransu. Ya halatta yi duk abin da aka halatta mai sallah na mai yin alwala. Ba bambanci tsakanin alwala da taimama. Kamar yadda taimama da take maimakon wanka ita ma tana halatta abin da yake wanka yake halatta. Idan mutum ya rasa ruwa shi ma zai taimama kamar yadda muka sani maimakon wanka, kamar yadda in ya rasa ruwan alwala yake taimama maimakon wanka, maimakon alwala. Kuma duk abin da yake warware alwala yana warware taimama shi ma. Idan ya yi taimama sai zo da abin da yake warware alwala, to zai sake yin taimama. Kamar yi bawali zai sake yin tsarki ya taimama, ya bayan rihi ya fitar da iska shi ma zai sake taimama, irin wannan. So da haka sai mu sani cewa dokokin abin da ke warware alwala da suka gabata suna warware taimama. To idan haka nan ma da zai taimama shi ma don maimakon janaba, shi ma idan yi abin da ke warware wanka shi ma zai warware shi, kamar sake yin janaba, to sai ya sake yin taimama domin yin abin da ya halatta masa na yin tsarki na daga ibada. Kuma taimaman nan mu sani ƙarfafa da shari'a take shine dole ta kasance an yi ta ne maimakon wanka ko alwala wanda suke bisa uzurin da aka kawo, kamar cutuwa idan an yi su ko tsoro da sauransu. Kamar yadda alwala take zama wajibi a raba ta zuwa ga wankan da yake ba na janaba ba, mai haila ko nifasi ko istihada idan ta yi wanka dole sai ta alwala, ba za ta yi ibada da wannan wankan ba. Haka ma mai taimama maimakon wanka na haila ko nifasi ko istihada ba za ta iya ibada da wannan taimama ba, sai ta sake yin wata taimama ko maimakon alwala. Saboda haka za ta taimama biyu kenan, ɗaya maimakon wanka, ɗaya maimakon alwala. Amma idan wankan janaba ne, kamar yadda wanka yake wadatarwa ba sai an yi alwala ba in an yi shi wankan janaba, haka ma taimama da aka yi taimakon janaba take wadatarwa ga barin abin da ya shafi abin nan, ga barin abin da ya shafi sauran ibadu, wato ga barin abin da ya shafi zuwa da wata alwala. Saboda haka idan mutum ya yi taimama maimakon wankan janaba ita kadai ta isa, baya buƙatar yin wata taimama biyu maimakon alwala.
So da haka a taƙaice wanka in dai ba na janaba ba ne yana buƙatar in an yi taimama maimakon sa, sannan a yi taimama maimakon alwala, saboda shi ba ya ɗauki alwala. Amma wankan janaba yana ɗauki alwala, saboda haka idan an yi taimama maimakon wankan janaba sai a yi ibada, wannan ya wadatar. Wanka wani abu, taimama wani abu ne muhimmi sosai da ya zo a shari'a, kuma Allah ya zo mana sauƙi, saboda haka mu riƙo sauƙinsa. Yin ibada macutu alhalin akwai halin yin taimama sannan kuma akwai cutuwa, wannan yana sa ibada take karɓuwa ko mutum ya cutu. Don haka sauƙin da Allah ya mana mai riko da shi. Don zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.